Bismillahirrahmanirrahim. Azumin Ilu. Babi na 5. Kai amma na ji daɗi sosai Ilu, ya malam da mutanen gidan? Suna lafiya, ga wannan na ce bari in kawo maka ba dai yawa. Cike da fara'a mai gari ya karɓa. Ya ji lemu ƙarara, na gode sosai Ilu, kamar ka san abu mai sanyi nake buƙata yanzu. A'a ba komai fa Ilu ya faɗa. Mu za mu tafi sai da safe. To Allah ya kai mu Ilu, na gode sosai, ka gaishe da malam. Zai ji ya faɗa yana murmushi suka wuce. Tunda suka fito suke dariya har Basiru ya yi hanyar gida tare da faɗin, sai goben Ilu, na san akwai buduri garin nan. ‘Yar dariya Ilu ya to Basiru Allah ya kai mu. Tunda ya shiga gida yake dariya har Iya da Asabe suka fito daga ɗaki. Iya ke faɗin lafiyar ka Ilu? Ai tunda kika ga Ilu na wannan dariyar to akwai muguntar da zai yi. Asabe ta faɗa tana hararsa. Ɗan yaƙe Iya ta yi. To Allah ya sa ba kan mu muguntar za ta ƙare ba. To amin dai in ji Asabe tana hararsa. Shi dai Ilu bai ce komai ba sai dariyarsa yake abinsa. Ya wuce ɗaki ya fara cin ƙosan da ya taho da shi daga gidan Liman. To fa jama'a, Liman fa bacci yake kasariƙa. Saura 'yan mintuna a kira sallah matan suka farka, daman shi ne ke tada su gaskiya. Sun yi mamakin baccin Liman na yau. Aka yi aka yi a tada shi amma ya kasa tashi sai buga munshari yake, kamar tsohon sa. Haka suka haƙura suka ƙyale shi. Ranar ma sai Liman ya yi sallar asuba. Haka ma ɓangaren mai gari an tada shi an tada shi ya ƙi tashi. Haka aka ƙyale shi ya yi ta sharar baccinsa. Ilu kam an yi sahur ya ci abinci sosai saboda cewa sai an haɗa mashi har da na jiya da bai yi sahur ba. Cike da farin cikin yadda zai ga Liman da mai gari. Tunda suka dawo sallar asuba malam ke mamakin rashin zuwan Liman masallaci. Saboda bai yi mamakin rashin zuwan mai gari ba, saboda shi dai dole Liman ya fito, ko bai jin daɗi, sai dai in ya fito ya ce wani ya yi sallar. Shi dai Ilu bai ce komai ba, yana ganin Liman bai fito ba ya san cewa aikin shi ya yi kyau. Sai misalin ƙarfe 10 Ilu ya tashi ya wanka ya fito da tasbaha a hannu. Iya ya duba da ke 'yan share-share. Wallahi Iya yau za a yi rana. Murmushi ta yi, ƙwarai kuwa Ilu za a yi rana irin mai zafin nan. Yauwa Allah haka nake so. Ilu ya faɗa yana murmushi. Sannan ya waje yana faɗin yau akwai kallo ƙauyen nan. Yana fita ya nufi gidan su Basiru kafin ma ya kai suka haɗe. Tafawa suka yi tare da fashewa da dariya suka nufi wurin firarsu suna ƙara zantawa. Liman fa abu ya kankama. Ko baccin safe da ƙyar ya samu ya yi. Ga shi ana tsala rana irin mai sa ƙishirwan nan. Fitowa ya yi da niyyar zuwa masallaci kiran sallar azahar duban matan ya yi. Suna aikace-aikacensu ya ja dogon tsaki. Yanzu duk cikinku a rasa wanda za ta tashe ni. Wallahi yau uku-uku nake ganin mutane. Ji nake yi kamar ba 'yan hanji cikin cikina. Rabon da in yi ɗorere har na mance. Wallahi wallahi Liman ba irin tadin da ba mu yi maka ba ka ƙi tashi. Uwar gidan ce ta mayar masa da amsa tare da duƙar da kanta ƙasa cike da tsoron abin da zai biyo baya. Bai ƙara cewa komai ba ya waje yana bambami. Ashe bai lura ba takalman kansu daban-daban ne. Rigar kanta daban take da babbar rigarsa. Hatta rawanin ba yadda yake naɗa shi ya naɗa ba. Tun daga nesa su Ilu suka hango shi me za su yi ba dariya ba, Ilu har da faɗuwa ƙasa. Duk wanda ya kalli Liman sai ya ƙara kallon shi cike da mamakin yadda ya koma. Ya zo wucewa ne Ilu ya kalli ƙafafuwan shi ya tuntsire da dariya. Ganin takalma daban-daban da alama Liman bai san ya yi gamin bauta ba. Ina yini ya Liman, Ilu ya faɗa. Cike da galabaita Liman ya dubi Ilu. Lafiya lau Ilun malam. Ilu ne ya ƙara kallon shi sama da ƙasa. Ya dai ya Liman azumin ne? Wani ɗan nishi Liman ya yi, bari kai dai Ilu yau ɗorere ashe haka ka ji ran nan? Wallahi dishi-dishi nake gani. Da ƙyar Ilu ya ƙunshe dariya, to ai matsalar ɗaya ya Liman ita yunwa ba ta da hankali. Haka ne Ilu wallahi na yarda yunwa ba ta da hankali. Ka ga bari in ƙarasa masallaci in ɗan huta kafin in faɗi a nan. Buguzun-buguzun ya wuce rawanin na neman faɗuwa yana taro shi. Ai fa su Ilu sai dariya suke suna maimaita yadda Liman ke yi. Can sai ga mai gari ya nufo masallacin sai yaƙen dole yake. Nan fa kallo ya koma kan shi. Tun kafin ya iso inda su Ilu suke ya hau balbalin masifa. Kai Ilu ba na hana fito da tabarmin masallaci a shimfiɗa a waje a zauna ba? Wato kun raina arzikin mutane ko? Basiru ne ya dubi Ilu shi ma Ilu ya dubi Mudi cike da mamaki yake faɗin. Mudi ina ka ga tabarma a nan, iccen nan ne fa da aka sare muka ɗan baza ganyayyakin shi. Dariya Basiru ya sa, wallahi mai gari na jin azumin nan. Shi fa da tsiya idanuwansa tabarma suke gane masa ba rairayi ba.
Ai ko gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Daidai lokacin mai gari ya iso yana share zufa. Zai rasa wani balbalin masifar ya ɗaga kai haka ya ga ba tabarmar ba ce, sukuti ya yi yana kallon su. Da sauri suka daidaita kansu da dariyar saboda sun san halin mai gari, ba mutunci ne da shi ba. Ilu ne ya dube shi, ya mai gari, ka mance ne ka taho da buta a hannu, ko ka mance nan masallaci akwai butocin yin sallah? Ilu ya faɗa yana ƙunshe dariya tare da kallon butar da ke hannun mai gari. Sai lokacin mai gari ya dubi butar da ke hannun shi. Lokacin da ya yi alwala ne sai ya mance bai ajiye ta ba ya taho da ita. Ɗan murmushi ya yi. Kai dai bari Ilu, wallahi alwala ne na mance ban ajiye butar ba. Na ma rasa tunanin da nake yi. ‘Yar dariya Ilu ya yi, to ko dai azumin ne ya mai gari? Har mai gari zai yi magana aka kabbara sallah. Da sauri suka nufi masallacin gaba ɗaya ba tare da an ida chaftar ba. Jama'a, liman fa na jin azumin nan, saboda karatun sallar ya fara gura-gura. In ya karanta aya sai ya ɗan jima bai tuno ta gaba ba. Ga shi sallar shaf-shaf ake yin ta, wato 'yar faki in ji yara, ba yawa sai lada. Jama'a sai mamakin liman suke ganin yadda ya ruɗe yake neman kasa yin jam'i. A haka dai aka kammala sallar su Ilu na ta ƙunshe dariya. Bayan an fito ne dattawan garin aka tsaya ana tattaunawa. Malam ne ke tambayar liman lafiya? Uhum, bari Malam Liman. Ya faɗa yana dafa cikinsa. Yau ɗorere nake yi, ban san ya aka yi na makara ba. Duniya gaba ɗaya ta zame min doguwa. Har malam zai yi magana mai gari ya riga shi, to ai ni ma ɗorere nake yi. Ni kam wani irin bacci ne da ban taɓa yin irinsa ba tun da nake a rayuwata. Subhanallah, liman ya furta a wahalce. To ai ni ma irin baccin da kake faɗi ne, wato ni kamar ma matacce na koma. Ikon Allah, to wannan wace irin masifar bacci ce ta same mu? Ko kai ma irin shi kai malam? Liman ya faɗa yana kallon sa. A zabure malam ke faɗin, a'a ni kam ban yi irin wannan bacci ba, saboda tun lokacin da suka fara maganar ya fara zargin da wani abu a ƙasa. Bare da ya tuno kalaman Ilu da safe da yake cewa yau akwai kallo a ƙauyen nan. To Allah ya kyauta, in ji mai gari. Yauwa malam, dama ina so in yi maka godiya. Jiya Ilu ya zo ya yi min barka da shan ruwa har da abin arziki, gaskiya na ji daɗi. Ilu kam an fara hankali. Liman ne ya karɓe, to ashe ba ni kaɗai ya yi ma wannan abin arzikin ba. Ni ma jiya sai ga Ilu ya zo min barka da shan ruwa da lemu mai sanyin gaske. Ina gama shan shi da 'yan mintuna na hau wannan mugun baccin. Kallonsa mai gari ya yi, to ai ni ma ina gama shan lemon ko minti 5 ba a yi ba. Bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ni. Malam ne suka ji yana ɓaɓɓaka dariya har da taɓa hannuwa. Kallon shi suka yi gaba ɗaya, lafiya malam? Lallai sannunku, ai kun shiga tarkon Ilu, ashe ku har yanzu ba ku gama sanin waye Ilu ba. In ban da abinku wa ke cin kuɗin Ilu a ƙauyen nan, bare har ya saya muku lemu mai sanyi. Shiru malam ya yi saboda dariyar da ta kubce masa. Amma dai an yi ja'irin yaro wurin nan. Haba ni dai na yi mamakin irin baccin da na yi kuma na daɗe ina tunanin kyautar da Ilu ya yi min. Ban sake shiga mamaki ba sai da na ji mai gari ya ce shi ma an kai masa. Oh Ilu, Ilu, Liman ya faɗa cike da takaicin abin da Ilu ya yi masa. Daga baya kuma sai dariya ta kubce masa tunowa da yadda suka yi da Ilu.
Da irin ladabin da ya yi masa, wanda bai san shi da shi ba. Shi kanshi mai gari dariyar ya yi. Ka ga ja'irin yaro ya sa gaba ɗaya na fita hayyacina saboda yunwa. Ƙila gara ni da Liman. Shi fa Liman takalman ƙafarsa daban-daban ne saboda tsabar jin azumin. Tuni Liman ya turɓune fuska, wane irin gara kai? Mai gari tun daga gida fa ka taho da buta a hannu, da alama ba ka san ka taho da ita ba. Dariya Malam ya ni dai yanzu don Allah ku yi haƙuri. Ni kaina da na haifi Ilu bai raga min ba, in shegantakarsa ta motsa bai ji bai gani. A'a ba komai Malam, to amma mai yasa ya mana haka? Liman ya faɗa yana shafa zufar da take keto masa. Uhum, tun da kuka yi masa dariyar ɗorere shi ne abin ya ba shi haushi. Ni na sani. Kuma sai kun yi. Ai a rayuwar Ilu ba abin da ya tsana irin ka gan shi cikin wani hali ka yi dariya. Saboda haka sai ku kiyaye. Ikon Allah, mai gari ya faɗa. Ba komai, gobe ka turo man Ilun da abokansa zan zartar musu da hukunci. Saboda in ba a hukunta shi abin da zai riƙa yi ƙauyen nan ba ƙarami ba ne. Da dai ka bar shi kawai, Liman ya faɗa saboda shi ya tsorata da lamarin Ilu. Shi dai Malam bai ce kar a hukunta Ilu ba saboda ana iya ganin don yana ɗansa. Amma ya san ba za su iya yi masa komai ba, saboda Ilu ya ishi kowa riga da wando. A haka suka yi bankwana kowa ya nufi gidan shi. Malam na zuwa gida ya hau yi wa Iya bayani ta yi dariya sosai.
Suna cikin haka ne Ilu ya shigo yana faɗin, "Wo ni Ilu Ilun Malam, wa ya ce da ni ba ni ba, dara ba ta ci gida ba." Malam ne ya dube shi yana murmushi. "To albishirinka, ja'irin Malam, dara ta ci gidaje ba ma gida ba." Cike da mamaki Ilu ya dubi Malam, "Ban gane ba ya Malam." Ilu ya faɗa yana gyara gabjejiyar rigar da ke jikinsa. "Eh ai ba za ka gane ba. Yanzu kai Ilu ka kyauta kenan ka sa bayan Allah ɗorere ba gaira babu dalili. Wallahi Ilu ka zo ka natsu, kullum shekaru na gaba amma ba hankali." 'Yar dariya Ilu ya ka yi haƙuri ya Malam. Ilu zai yi hankali nan ba da daɗewa ba, kuma daman a haka ne ya kamata da mai dariyar mugunta. Ba ka ga da Liman na min dariya jiya ba har wani ruƙewa yake. Kai ar ja'iri. Malam ya katse masa tunani. To wai ma me ka sa masa a lemon? Ɗan kwaɓara kafaɗa Ilu ya yi, ba wani abu ba ne ya Malam, ɗan maganin bacci ne irin mai nauyin nan. Sai kuma ya dubi Iya, wallahi Iya yau Liman yana jin jiki. Ashe haka limamai ke ruɗewa suka ji yunwa? Sai kuma ya ɓaɓɓake da dariya. Takalman da ke ƙafar Malam ya cire ya jefe shi da shi ya kauce yana faɗin, tuba nake ya Malam. Ajiyar zuciya Malam ya saki, ai ga shi nan ka ja ma kanka da abokanka. Gobe mai gari na neman ku ya zartar muku da hukunci daidai da laifinku, kuma wallahi ban ba shi haƙuri ba. Kuma ka san halin mai gari, Allah dai ya kyauta. Daga haka mai gari bai ƙara cewa komai ba ya miƙe ya shige ɗakin shi yana murmushi, ya san Ilu da tsoro. Ragwab Ilu ya zauna yana yaƙe mai kama da dariya-dariya. Wallahi Iya mai gari ya kuskura ya sa ni kiwon awaki cikin azumin nan zai sha mamaki. Na san ƙarshen hukuncinsa kenan. Dariya Iya ta yi, a to, ai in mutum bai ji bari ba ya ji hoho. Duk kuma wanda bai yi sharar masallaci ba ya yi ta kasuwa. Ai gara ya tura ka kiwon da ni na ce ka je min kiwon ba za ka je ba. Miƙewa Ilu ya yi yana jujjuyawa, dube ni fa Iya. Babban yaro da ni duk ƙauyen nan ba mai kyawuna. Sai a ce in riƙa yin kiwo, ai Iya da ni mai kuɗi ne wallahi za a ga taƙama da iko. Hararsa Iya ta yi, da wannan bajejiyar rigar taka za ka yi iko da taƙamar. Duk cikinka, wane mai kuɗi zai zauna ya yi ƙaton ciki irin naka? Uhum ni ka ga bari in tashi in yi sabgar gabana da wannan tsokanar taka. Wai kuɗi, ko yaushe zai yi kuɗin? ‘Yar dariya Ilu ya yi ya dubi Iya da ta tashi ta nufi kicin tana dariya. Uhum insha Allah sai na yi kuɗi Iya na sa an gyara miki ƙafafuwan nan naki da yake dungurawa, ya ƙara ɓaɓɓakewa da dariya. Ilu fa lamarin ya yi masa kyau, musamman suka laɓe bayan gidan Liman suna kwasar dariya, saboda ƙofar gida ya baje yana dafa ciki kamar ba namiji ba. Daga ƙarshe Liman bai ƙara komawa masallaci ba sai gab da za a kira sallar magariba, ya fita ya yi zaune bakin masallaci.